Ci gaba da ta taɓurza kan batun haɗaka da wasu jam'iyyun siyasa ke ƙoƙarin yi, inda ake ganin matuƙar aka samu dunkulewa waje guda na iya kawo barazana ga tsarin gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce mulkin demokuraɗiyya ya gaza wajen kawo ci gaba, musamman a nahiyar Afirka da al'umma da dama ke kokawa dangane da irin yadda mulki ke samun koma baya a kowane fanni. Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
An yi tsare-tsare da shirye-shiryen da zai sa APC ta dawo da gwamnati a Kano. Wannan taro ya burge ni, na ji daɗin sa, kuma na ga a mutanen da aka saka a cikin shugabanci. Na ga lalle an yi shirin cin zaɓe a Kano.
Sannan kuma mi jan hankali da wasu yara marasa kunya waɗanda suke tunani za su hana mu zaman lafiya a Kano. Da ikon Allah da yadda Allah, duk mai neman tashin hankali a Kano, in Allah ya yadda sai dai ya gani a gidansu.
Abin kunya ne kana kiran kanka ɗan siyasa ko shugaba, ka zauna a tsakanin 'yan uwanka da danginka kana ɗaga musu hankali. Wani abin kunya ne, ba namiji ba ne kai. In ka isa kai namiji ne, ka yi gayya ko ka kawo goron gayyata a haɗa a wani waje wanda ba nahiyar arewa ma gaba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Jam'iyyun hamayya a Najeriya na ci gaba da shirye-shirye gabanin babban zaɓen ƙasar na shekarar 2027, wanda suke ganin hanya ce mafi sauƙi don kawar da gwamnatin Tinubu tare da kawo wata gwamnatin da suka yi amannar za ta iya kawo sauƙi da maslaha ga talakan da ake mulka. A baya bayan nan dai an ga yadda 'yan adawar ke haɗuwa da juna don ganin an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da gwamnatin APC. Ko da a baya ma kun ji yadda tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya tabbatarwa da duniya cewar suna tattaunawa domin ganin sun yi haɗakar da za ta ƙalubalanci jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Sai dai kuma wani abu da har yanzu bai fito fili ba shine dabarar da 'yan adawar ke son yin amfani da ita wajen tunkarar jam'iyya mai mulki a shekarar 2027. Yin haɗaka ko kuma kafa wata jam'iyyar za ta iya warware jam'iyyar APC? Masana harkokin siyasa na ganin cewa jam'iyyun na da zaɓi guda biyu, ko dai su haɗe wuri guda tare da fito da sabuwar jam'iyya wato maja, ko kuma su goya wata jam'iyya ɗaya baya. Tun bayan babban zaɓen shekarar 2023 ne dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta faɗa rikicin shugabanci, lamarin da ya kai ta ga cire shugabanta wato dai Iyorchia Ayu tare da ɗora ambasada Iliya Damagun. Kuma tun daga wancan lokaci ne dai wasu ke korafi game da yankin da shugaban jam'iyyar ya fito. Hakanan ma a baya-bayan nan jam'iyyar ta yi fama da rikicin sahihin sakataren jam'iyyar na ƙasa, lamarin da ya kai har zuwa kotun koli. Jam'iyyar Labour Party ma na fama da nata rikicin cikin gidan tsakanin Julius Abure da ɓangaren Sanata Nenadi Usman. Jam'iyyar NNPP ma dai tana fama da nata rikicin cikin gidan, inda ɓangarori biyu ke jayayya kan mallakin jam'iyyar tsakanin NNPP mai alamar kayan marmari da kuma NNPP mai alamar littafi da alƙalami. Imanin da mutane suka yi shine siyasar da Tinubu ke yi shine an giza jam'iyyun hamayya cikin rikicin cikin gida wanda ba zai ba su damar yin kwakwaran shirin zaɓe ba, inda ake ganin maslaha shine irin su Atiku Abubakar da makamancin sa ficewa daga jam'iyyar PDP don samun dandamali guda da za su iya tunkarar zaɓen shekarar 2027. Ko da a baya ma wasu kalamai da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau yayi ya ce haɗakar su Atiku Abubakar da Peter Obi da ma Malam Nasiru El Rufa'i ba lallai ta gaisu ga gaci ba, kasancewar har yanzu ba a ga wasu gwamnonin PDP da sanatoci da masu kumbar susa cikin jam'iyyar sun fito karara duniya domin tabbatar da yunkurin da suke yi, wanda a cewar Malam Ibrahim Shekarau hakan barazana ce da ka iya kawo koma baya a wannan sabga. Ita ma dai kanta jam'iyyar SDP da ake wannan batu a kanta, da alama akwai sauran tsalle tun bayan da shugabanta na ƙasa ya ce ba su yi alkawarin bawa kowane ɗan takarar shugabancin ƙasa tikiti ba, illa dai kawai za a tabbatar da demokuraɗiyyar cikin gida.
Wannan na zuwa ne a lokacin da shugabanni ke ci gaba da ganin baiken shugabannin ƙasashen Afirka da kawo koma baya wajen mulkin al'ummar da suke mulka. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce mulkin demokuraɗiyya ya gaza wajen kawo ci gaba a nahiyar Afirka. Obasanjo ya ce tsarin ya gaza ne saboda abin da ya kunsa bai zo daidai da al'adu da yadda ake tafiyar da rayuwa a nahiyar ba da abubuwan da mutanen nahiyar suka yi amanna da su. Obasanjo ya bayyana hakan ne a Abuja, babban birnin tarayya, a wurin wani taro na bikin cika shekaru 60 a duniya na tsohon mataimakin kakakin majalisar wakilan ƙasar nan Emeka Ihedioha. Tsohon shugaban ƙasar ya yi nuni da cewar idan aka kalli yadda tsohon shugaban ƙasar Amurka Abraham Lincoln ya bayyana tsarin demokuraɗiyya da cewar gwamnati ce ta mutane da mutane ke jagoranta domin al'umma. A yanzu shugabannin nahiyar Afirka ba sa taka rawar gani wajen tabbatar da sun mulki al'umma da yi musu adalci, sai dai ɗaiɗaikun mutane. Inda ya ƙara da cewar tsari ne da ake yi domin kowa ya amfana, ba wai wani ɓangare na al'umma ba ko kuma wasu. Obasanjo ya kuma bayyana cewar kafin zuwan demokuraɗiyyar ƙasashen yamma, Afirka na da nata tsarin shugabancin wanda ke kula da bukatun kowa. A cewarsa wannan tsari shine demokuraɗiyya, ba abin da ake kira demokuraɗiyya ba a yau, wanda ke baiwa shugabanni damar karɓar duk abin da suke so ba bisa ƙa'ida ba da kuma ta hanyar cin hanci da rashawa, su ce wa mutane su je kotu idan suna da ja. Sai dai duk da wannan kalubalen da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ke yi, gefe guda jam'iyyar APC na ci gaba da nata shirin da yin duk mai yiwuwa ganin ta kai gagaci da ta sanya a gaba. Wato dai jagaban Bola Ahmed Tinubu ya sake zarcewa a kakar zaɓe mai zuwa shekarar 2027. Cikin yunkurin da APC ke yi musamman a nan Kano shine tabbatar da haɗin kan 'ya'yanta waɗanda ake ganin matakar suka haɗa hannu guda, la shakka za su iya kai gabantai. Tuni dai aka kaddamar da wata ƙungiya mai suna APC Amalgamated Group, wadda ta haɗe 'ya'yan jam'iyyar da ƙungiyoyi don tafiya da murya guda. Kuma jigo a APC jihar Kano Alhaji Usman Silari Ruwai ya ce wannan wani mataki ne da ya kamata su sanya a gaba don tabbatar da nasara a shekarar 2027.
An yi tsare-tsare da shirye-shiryen da zai sa APC ta dawo da gwamnati a Kano. Wannan taro ya burge ni, na ji daɗinsa, kuma na ga a mutanen da aka saka a cikin shugabanci. Na ga lalle an yi shirin cin zaɓe a Kano. Saboda haka ƙungiyoyin da aka tattaro aka kira wannan ƙungiya Amalgamated ya yi kyau ƙwarai da gaske, domin wa'annan su ne masu yin zaɓe. 'Yan ƙungiya da masu sana'o'i da business da sauransu su ne 'yan zaɓe. Kuma yadda aka yi focusing abun kan matasa generally da mata, wannan mun san cewa lalle an yi shirin cin zaɓe. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda nake faɗa, jam'iyyar ta ta APC ba ita ce da gwamnati a kanan nan ba, amma duk da yadda aka yi muka samu akasi na kaddara na rashin cin zaɓen nan, amma wannan bai sa mutane sun yi ƙasa a gwiwa ba, bai sa mutane sun samu rauni ko na cewa ba su ji daɗin da abu ba. Sun ci gaba, sun zake ɗamara na yin yaƙin dawo da martaba mu ta APC a nan jihar Kano. Shi da ma wannan harka ta siyasa, ko da yaushe nake gaya mutane, kamata dole ne ɗan siyasa shi ya tallata mutumin da ake zaton cewa zai kawo ci gaba a ƙasa, zai kawo ci gaba a jiha.
Alhaji Usman Salari Ruwai kenan, jigo a siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Gefe guda ma dai jam'iyyar NNPP na ci gaba da bayyana wa duniya ba za ta bari a shata basilla ba, ganin yadda gwamnatin Kanan ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da gudanar da ayyukan ci gaba. Ko da a nan ma dai ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ƙarƙashin jagorancin Alhajiji na Goda sun yi taron rabon kayan abinci ga ahalin siyasar jam'iyyar don rage musu raɗaɗi, musamman a wannan wata na azumin Ramadana. Taron dai ya gudana a ofishin kwamishinan yaɗa labarai, kuma mun jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan kan yaɗa labarai Alhajiji na Goda na fayyace yadda wannan tallafi ya kasance.
Ba don komai muke wannan abun ba. Yanzu wannan abubuwan duk da muka karɓo, ba wanda ya san mun karɓa.
Gaskiya ne.
In muka ga dama za mu iya ɓoyewa mu ce ba mu ma karɓo ba, amma in muka yi haka Ai da mu sai ban ɗaki ne zai san ko kuma iyalanmu za su samu ko? To gara mu kawo mu ba wa 'yan uwanmu, aminanmu, abokanan arzikinmu, masoyan gwamna, masoya mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Damo Sarkin Haƙuri, masoya Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To ai idan ba mu yi wannan abin ba, ba mu cika 'yan Kwankwasiya ba ko? Yin wannan abin shine yasa za a ce mu 'yan Kwankwasiya ne. Kuma kowa isa ne mu 'yan Kwankwasiya, walla kowa ya taba mu sai ya ji mu. Wani mutum ya kawo iskanci a jihar Kano ko ya kawo wani mai kilago, muna cewa za mu hawa, za mu ji daɗi, za mu yi farin ciki. Mai girma gwamna ya ce za a yi hawa, wani ɗan iska ya ce zai kawo, wani ya ce zai hawa, to muna jiransa kowaye shi. Allah ya sa mai girma kwamishina, kamar inda Ibrahim Ma'azzamu sanata yake cewa a doke ba zai doku ba.
Gaskiya ne.
In takama kake yi da kokawa, to ai gwani ne, ina da dabara. Domin an yi tafiye iri-iri, wa'annan fitsararrun da suke cewa su 'yan gwagwarmaya ne, mu namu da ya tashi a kudu yake gwagwarmayarsa. Mutanen da ko Zaria ba za su iya zuwa su yi gwagwarmaya ba. Da girma kwamishinan yaɗa labarai, a madadin masu magana a kafafen yaɗa labarai na jihar Kano, muna yi maka fatan alheri, muna yi maka addu'a. Muna so ka gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano, kamar inda na roƙe shi ranar da aka yi taron masu makamai na SSA, na roƙe shi na ce ina so a sha ruwa da masu magana a kafafen yaɗa labarai NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida. Ina so ka ƙara wa mai girma gwamna ƙaimi, domin ya zo kusa da ni ya tsaya ya ce wannan magana ya ɗauke ta ya sa ta amala kuma za a yi. To ina so da izinin ka mai girma kwamishinan yaɗa labarai a yi magana da mai girman gwamna a yi tabbatar da an yi wannan abu. Wannan abun abun mu ji daɗi ne, kamar inda duk an yi bayanai kafin ka zo. Lokaci da yanayi da azumi da ake ciki da rana bai kamata a ce muna ta yin magana ba. Na so a ce ba lokacin azumi ba ne. Wallahi da wata magana da aka yi jiya, da wani abu da wasu mutane suka yi jiya, wallahi da sai na fita a guje, na ɗauki dala, na ɗauki Goron Dutse, na ɗauki. To saboda kwamishina ya ce duk irin waɗannan abubuwan a daina, su yi tashen su, mu kuma mi mulki. Saboda haka Allah ka maimaita wa Abba Kabir Yusuf, Allah ka maimaita mana mai girma kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano, shugabanninmu, jagororinmu masu magana a kafafen yaɗa labarai na ƙasa da na sama da manya, da wanda suka taya mu murna, da 'yan mashal ɗinmu wanda in wani zai mana iskanci za su yi masa dukan tsiya. Muna gode musu, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin jagora.
A gabar da Alhajiji na Goda, mataimaki na musamman ga gwamna kan yaɗa labarai, ya kammala jawabansa, sai kwamishinan yaɗa labaran Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ya ɗora da cewa.
Bayan Allah da suke jagorantar wannan abin alkhairi a yau, mutane ne da ba ni da kokonto a kansu a abin da ya shafi biyayya da ƙauna ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Wayannan bayan Allah irin su Honorable Alhaji na Goda, irin su Malam Nura Bakonkwashe, irin su Murtala Zawa'i, dukkanin su irin su Ali Gyara Hausa, ba ni da kokonto ko kaɗan a kansu. Na san mutane ne wanda yau a tsari na tafiyar Kwankwasiya in an ce a fito za a maimaita Badar, za su fito. Kuma irin waɗannan mutanen ake buƙata a Kwankwasiya, domin shi tsari na Kwankwasiya jini yake shiga. In dai da gaske ne ka shiga tsarin, zai shiga cikin jininka, babu maganar munafunci a ciki. Duk abin da muke yi, wala muna yi ne don al'ummar jihar Kano, kuma muna yi ne saboda kishi da muke da shi na al'ummar jihar Kano. Kuma mai girma gwamna ba shi da wani tunani ko abin da ya sa gaba da ya wuce abin da ya shafi al'ummar jihar Kano. Mamakinmu shine da wasu suke ɗaga yatsa a tsakanin gidansu da unguwarsu da ƙaramar hukumarsu, suke yin shakiyanci, suke ganin su wasu ƙwararru ne. Kamar yadda Alhaji Duk ya faɗa, nan Zariya mutum ba zai iya zuwa ya wani shakiyancin ba. Abin kunya ne kana kiran kanka ɗan siyasa ko shugaba, ka zauna a tsakanin 'yan uwanka da danginka kana ɗaga musu hankali. Wani abin kunya ne, ba namiji ba ne kai. In ka isa kai namiji ne, ka yi gayya ko ka kawo goron gayyata a haɗa a wani waje wanda ba nahiya arewa ma gaba ɗaya. Wannan rana rana ce muhimmiya ƙwarai da gaske, kuma ina taya Alhajiji na Goda da sauran mutanen da suke jajirtattu, 'yan amanarsa irin su Malam Nura, irin su Sanata, irin su Murtala Zawa'i, cewa wannan zumuncin da kuka kulla, Allah ya sa ba inda zai Wuce ku sai gidan aljanna. Kun fitar da mai girma gamna kunya, kuma kuna kai. Kuma magana da muka yi dama cewa ɗin 'yan midiya su kyautata harshen su a jihar Kano ba dan tsoro ba ne. Tarbiyya ce. Kuma mu mun samu tarbiyya daga gida. Kuma tarbiyya wadda take cikakkiya. Shi yasa muka ce mi wa kanmu birki, duk wani abin da muka san kalami ne mara kyau kan mu shiga wa kanmu. Mu ƙyale mutanen da suke marasa tarbiyya, waɗanda kuma ba karatu ne da suna addini ba, su duk wannan abin. In Allah ya yarda za mu ci gaba da aiki da wannan ƙungiya ta NNPP Media Forum Abba Gida Gida, kuma in Allah ya yarda zan ga wani shiri da kai yanzu, domin nima an zabar da ni. A ce yau SSA ne da sauran mutane suka tara irin wannan kuɗin da wannan shinkafa ake rabo. Ai wannan ƙalubale ne nima a wajena.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano. Wataƙila wannan ce ta sanya ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ke cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya zama zakaran gwajin dafi, musamman wajen tallafawa al'ummar da yake mulka. Kamar yadda matashi Mukutar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga kuma shugaban ƙungiyar Abba Populous Four, ke ci gaba da bayyana nagarta na sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga, kamar yadda za ku ji.
Ya ba zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wanda da Ramadanan ma bai huta ba, aikace aikacen alheri kamar aiki da ya tashi daga Kulkulawa zuwa Gayawa na zaizayar ƙasa wanda zai laƙuma kuɗi sama da naira biliyan 8,400. Sannan mu jinjina mai girma gwamnan jihar Kano yanda ya je AU ya musu jaje, ya ba da miliyan 100, ya kira ga masu hali da su fito su taimaki wannan tsari, su taimaki jama'ar jihar Kano waɗanda asara ta gobara ta kame su. Sannan a madadin sanatan tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, muna miƙa jajenmu da alhininmu na Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Sanata wanda ya yi wa marayu kayan sallah, mai girma gwamna kuma ya zo ya sha ruwa da su ya mutunta su. Sannan muna yaba sanatan tsakiya, saƙo fa ya je ko ina a jihar Kano, lungu da saƙo. Sannan kuma mi jan hankali da wasu yara marasa kunya waɗanda suke tunani za su hana mu zaman lafiya a Kano, da ikon Allah da yadda Allah, duk mai neman tashin hankali a Kano in Allah ya yadda sai dai ya gani a gidansu. Sannan mu jinjina gwamnan mu na ɗan midiya Alajiji na gode da ya gwangwaje mu da kayan azumi, aka ci aka yi hani'a, shinkafa buhu 2 da 50,000 kuɗi na mutum 40 da aka bamu. Mai girma gwamnan 'yan midiya, muna godiya. Sannan mu jinjina sufa kwamishina, kwamishinan yaɗa labarai Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya mai amana, wanda ɗan gwagwarmaya ne, kafi ƙarfin yaran nan waɗanda suke ta soku burutsu a kanka, ka hana su bakin hantsi. Yanzu fa a Kano mun yi kwamishina mai amana, kuma duk wanda baya son tsarin Kwankwasiya wallahi sai dai ya bar garin nan ko kuma ya canja duniya, don Kwankwasiya duniya ce. In banda Kwankwasiya a ina ne dan wanda yake Sumaila ya zo ya auri ɗan gidan sarki wanda Kwankwaso ya mayar falon? Ɗan Kwankwasiya ya zo ya auri ɗan gidan sarki Malam Muhammadu Nasbiyu, sai a Kwankwasiya, Kwankwasiya amana.
Muktar Garba Intini kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufai Sani Hanga kuma shugaban ƙungiyar Abba Populous Four na jihar Kano. Nan kuma al'ummar yankin karamar hukumar Dala ne ke kira ga Alhaji Aminu Adam Ɗan Galadima domin yin takara a shekarar 2027. Batun da ya ce shi a yanzu ya fi mayar da hankali ne wajen bautawa al'ummar yankinsa, kuma ba shi da sha'awar fitowa takara illa kawai ya goyi bayan duk wanda al'umma suke da muradi.
Alhamdulillahi, ina wa Allah godiya da irin kiranyi da al'umma ta ko'ina suke mun domin na fito na tsaya takara a ƙaramar hukumar Dala. Ina wa mutanen da suke mun wannan kiranye godiya ta ko'ina, maza da mata. Na kuma gode wa Allah sabida ganin irin gudunmawar da nake bayarwa da jajircewa da nake akan matasa. Wannan ne yasa al'umma suka yi kwaɗayi har suka nuna sha'awar su gare ni in fito in tsaya takara. Na zo gida Najeriya domin in yi ziyara, na ga irin gudunmawa da nuna soyayya da al'umma suka muni. To amma ina mai ba su haƙuri, ni ba ni da sha'awar in tsaya takara, amma ina goyon bayan dukkan mutumin da zai zo ya taimaki matasa ya tallafa musu. Insha Allahu za mu ƙarfafa masa gwiwa kuma za mu taimaka masa ta ko'ina. Sannan muna kira ga al'umma, insha Allahu in lokaci yayi, duk wanda ya cancanci mu nuna musu, mu haska musu, Domin su zaɓe shi, wanda muka san zai musu aiki ya taimaka musu. Insha Allahu za mu sanar da al'umma kuma za mu haska musu shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Aminu Adam ɗan Galadima kenan, guda daga cikin 'yan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Dala, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarkar wannan wata da muke ciki, da fatan za mu yi sahur lafiya daga nan Hikima Rediyo gatan al'umma.